Gwamnatin jihar Borno ta sake jaddada ƙudurinta na ci gaba da wanzar da ayyukan raya ƙasa tare da bin tsarin nan na ci gaban jiha mai ɗorewa na shekaru 25 da kuma na shekaru 10 na gwamnatin Zulum. Kwamishinan Ayyuka da Gidaje na jihar, Injiniya Mustapha Gubio, shi ya bayyana haka yayin da yake tattaunawa da manema labarai a ofishinsa.
Gwamnatin Borno a ƙarƙashin a shugabanmu gwamnan Borno, Professor Babagana Umara Zulum, yana ƙoƙarin ya gyara cikin Maiduguri da birni da kauye, ya gan cewa mutane Maiduguri da birni da kauye duka suna da hanyoyi mai kyau, suna da abubuwan more rayuwa.
Injiniya Gubio ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum ke aiwatarwa ita ce shimfiɗa gadojin flyover waɗanda su ne na farko a yankin Arewa maso Gabas.
So kuma shi flyover wannan ba komai ba ne banda kyau da zai kara gari. Har yanzu akwai abubuwan da mutane ba sani ba. Ai duk inda akwai flyover ka gani ba traffic jam, ba go slow. Kuma in ba go slow ba pollution, wato pollution din ba cunkoso, kuma za ka ji hayaki ba zai taru ya kawo ma illa ma mutane ba, kuma yana kawo ma matasa ayyukan yi da yawa.
Kazalika Injiniya Mustapha Gubio ya ce ayyukan da gwamnan ke aiwatarwa sun karaɗe dukkanin ɓangarori da suka haɗa da gine-gine, shimfiɗa tituna, magudanun ruwa a yankunan maraya da kuma yankunan karkara, tare da dukkanin sauran fannoni.
Har yanzu mun ci gaba da yin ayyuka. Zuwa na daga Askira kenan kwana 2 na gwamna ya ce mu je mu duba ayyuka a Dambuwa da Chibok da Askira da Gwoza muka dawo.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake aikin sharar fagen soma aikin shimfiɗa gadar flyover ta huɗu. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.